Ya shafa ka. Zango tuwo da rufi ba rabon kare ne ba. Aba matan banza ba ta haihuwan ado. Domin matan banza ba ta haihuwan ado. Ba shi kulan birni ba irin na ƙauye ba.
Hajiya mu da ƙoƙari.
Yau wasan.
Masu kallon mu, sunana AY Abdullahi Yusuf, shugaban kamfanin AY Production Nigeria Limited Nasarawa. A na san ni ba bakon ku ba ne, kamar da wani kuka gani tare da ita ba baƙuwar ku bace, kuma daga jin wannan waƙa da muka sa kusan ma wa aka yi waƙa, kuma kusan ma dan me aka yi waƙa. A hajiyar mu, A ki gabatar musu da sunanki.
Na'am. Assalamu alaikum.
Musu wa rahmatullah.
Sunana Hajiya a Gwadaloko, wanda ake malakabi da Gogo Malka.
Kun ji sunanta Hajiya a Gwadaloko, wanda ake lakabi da Gogo Malka. Hajiyar mu, 'yan kwanaki 2 da suka wuce kin saki wannan waƙa ta Adam A Zango, wanda wannan waƙa ya yi farin jini kuma ya kwanta wa masoyan Adam A Zango da hankali ƙwarai da gaske.
Na'am.
Shi ma mu, ke ma dama kina da ɗaya daga cikin fans na Adam A Zango ne sai kika mishi wannan waƙar?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ka san Adam Zango, ina ganin duk abin da yake ciki, nishaɗin da yake yi, ina jin daɗin sa. To a kulli yaumin kuma, especially ma kamar rawan da yake yi ɗin nan. Sai in ta kallon shi, in ta kallon shi, in tara yara sai ku zo ku kalli Adam Zango.
Eh, shi sai kika mishi wannan waƙa.
Eh.
Kuma ya kika ji daga lokacin da kika ga shi kanshi Adam A Zango din ya postin bidiyo ɗin ke da masoya ma suka karɓi abin, ya kika ji a zuciyarki?
Amma ji a zuciya na, wallahi gwanin daɗi, abin alkhairi ne. Eh, abin alkhairi ne na.
Daga lokacin kika sa aka saki wannan bidiyo din na Adam A Zango, hajiya, kaman wani irin kiraye kiraye kika ta samu daga mutane da
Wai ai na sha kira ma, wasu ma ban samu na an samu su kiran ba.
Na'am, saboda kawai da kima Adam A Zango.
Eh. Suna ta jin daɗi.
Masoya Adam A Zango.
Ma kan kira na.
Na'am, masoya Adam A Zango, kun ji yadda ake ta ƙoƙari, wasu suke ta ba da kyaututtuka, wasu ma suke ta nuna ƙauna da hajiya saboda wannan waƙa suka yi wa da ta yi wa Adam A Zango. So abin da nake son mu gane shine akwai mutane da suke ta magana, wadda shi sa ma muka ce to ya kamata mu fito mu yi magana, saboda za mu zo jihar Kaduna, za mu kuma gana da shi Baba Ado, wato jarumi Adam A Zango kenan, tare da ita wato Hajiya Gogo Malka. Akwai waye bayan Allah da suka yi ta turo da kyaututtuka, musamman wani masoyin Adam A Zango, wannan bawan Allah mai suna Bello Soja. Wannan bawan Allah mutumin kirki na ƙwarai daga gaske, kuma masoyin Adam A Zango ne, kuma masoyin Hajiya ne. Bello Soja ya tura wa Hajiya da ₦20,000, ina ga a washegarin ranar da aka saki wannan bidiyo na Adam A Zango. Bidiyo ya samu karbuwa ta inda ma mu ba mu yi ma tsammani ba. Saboda haka hajiyanmu, wani irin godiya zaki ga shi wannan Bello Soja da ya wannan yunkuri, da kuma masoya da suke ta kiraye kirayen cewa a yi musu a kanan ba saboda su ma su ba da nasu gudunmawa, me za ki iya ci a kan?
Eh to, a taƙaice dai Bello Soja, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin sun.
Da wanda ya bayar da wanda bai bayar da wanda ya yi alkawari, Allah Ubangiji ya bashi ikon ya gabatar da abin da ya yi niyya a zuciyar shi.
Amin sun.
Na gode, na gode. Allah ƙara soyayya.
Amin sun amin. Hajiyarmu, dangane da wannan waƙa da ta kai wa Adam A Zango, wani irin mutane ne suka buƙaci ke musu irin wannan waƙan, kamar daga ita masana'antar Kano din zuwa mutanen gama gari?
Ai mutane yanzu a taƙaice dai ina da alƙawuran ɗin guda 25 a taƙaice a ƙasa.
Kenan mutum mutum gurin 20 suke so a biya musu waƙan da kika yi wa Adam A Zango.
Wanda ma ban samu a biya musu waƙan Adam Zango. Eh.
Na'am, ni ma akwai wanda suka magana, musamman ma daga cikin wato fitattun jarumai na Kano suka son a juya musu wannan waƙa saboda sun yaba da salon waƙar Hajiya. To wannan abin da muke so mutane su sani shine muna son mu ƙara wa Hajiya a Gwada Loko ta kafin na gogamar ka ƙwarin gwiwa. Ba ta da kowa, mu ne kowanta, Allah ne komai nata. Amma mu sani cewa duk wani abin da yau ka ba da shi da 110, to tabbas fa ba wai dan kai ka tunanin abin za ba ne, a'a, za ka samu lada kuma ka taimaka ma wata nan baiwa Allah, uwar mu ce, kakar mu ce, muna alfahari da ta, duba ga cewa ma shekarunta a harkan da kuma gudunmawa ta ba da shi a harkan. Saboda haka akwai mutanen da suke ta kira akan a yi musu a kanan ba na Hajiya saboda su mata kyauta na musamman dangane da wannan waƙa da taiwa jarumi Adam A Zango. To muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu saka muku a kan ba a comment section ɗinmu, duk wanda ya sa zai tura mana da receipt. Muna godiya, Hajiya kuma tana godiya. Da ya ƙarshe Hajiya, wani irin godiya za ki miƙa wa masoyanki na faɗin duniya wanda suke ƙaunar waƙoƙinki?
Ai wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
Duk irin soyayyar da aka nuna mu, ni ma ban san yadda ma zan ƙarasa maganan ba. Don kan na ga soyayya. Allah ya ƙara mana danƙon soyayya da so da yadda. Na gode, na gode.
To, a ƙarshe, kafin mu yi ban kwana da masu kallon mu, masoyan Hajiya, masoyan mu baki da Hajiya, muna son ki ɗan mana wani ko ɗan baiti kaɗan daga cikin waƙar da kika rera wa jarumi Adam A. Zango, saboda su tabbatar cewa Hajiya Gogo Markafa ita da kai take waƙa ma, ba rubuta take yi ba.
Barka da zama ɗan Dodo Amale. Wurin waƙa da rawa Ado Yarima ne. Uba shi gulan birni ba irin na ƙauye ba. Hasada ga mai rabo ya zama taki.
Eh. Ai baki ce wannan waƙar waƙa na Adam ne.
To gashi kai.
To muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan insha Allah za a ci gaba da ba wa Hajiya ƙwarin gwiwa, kuma muna ma jama'ar jihar Kaduna albishi da cewa insha Allah kowane lokaci za mu iya kasancewa tare da ku a jihar Kaduna, wato a jihar Kaduna, tare da Baba Ado masoyin ƙwarai, domin ya nuna kishi, domin wanda za ka yi masa abu ya nuna cewa ya ji daɗin abun har kuma shi ma ya posting abun, to tabbas ya nuna cewa kana da mahimmanci da kuma wato mahimmanci a wajen shi. To muna godiya ƙwarai da gaske, Baba Ado, mun ji daɗi da abin da kai, kuma insha Allah mu ma za mu saka maka ta inda baka taɓa tsammani ba. Sannan kuma kar ku manta, ga wanda ba su kalli fim ɗin nan ba na Baby, to muna mai gabatar muku cewa ya kamata su kalli fim ɗin Baby bai ajiye mu, saboda fim ɗin Baby fim ne wadda ya fito da sabon salo, wadda a kafitalin Kano ba a yi fim da yake tafiya da zamani irin fim ɗin Baby ba. Kar ka bari a baka labari, kar ma ki bari a baka labari.